Lalle ma Yarima. Amma ka bani mamaki. Duk wannan jiji da kai da kake yi akan wannan kuyangan ya ƙare? To lalle kuwa yau zan gaya maka ka zaɓa ko ni ko ita. Domin ka Yarima ka ɗebo ruwan dafa kanka. Ni ka mara?
Kin san babu abin da na tsana a rayuwa ta irin ihu. Kar ki sake ki sake min ihu. Ashe rashin kunya ki ta balaga? Ashe ba ki da kunya? Ni za ki tare ki dinga gaya min irin wannan magana? An mare ki in kirama.
Akan aure ka mare ni?
An mare ki.
To za ka ga abin da zai biyo baya. Wallahi wallahi a kanka ka zaɓi ko ni ko ita, domin a kanka zan iya rasa rayuwata, kuma zan iya rasa rayuwa haka zalika inda zan iya rasa rayuwata haka zan ɗauki rayuwar kowace wanda ta furta tana son ka. Bara ka ji in gaya maka, Yarima.
Ke da Allah da ka tayi min shiru. Wannan ke gadara da shi ne. Kyau kika fita komi, abu ɗaya za ki nuna mata kin fita da shi shine kin fito a gidan sarauta, ita bata fito a nan ba. Kuma ina so ki sani an umarce mu da mu auri mata huɗu. Ba na jin kina cikin tsarin irin matan da zan aura.
Dakata Yarima. Bara ka ji in gaya maka, kana jiji da kai, in kai ɗan gidan sarauta ne ka san ni ma ɗan gidan sarauta ce. Za ka ga abin da zai biyo baya, ko biyu babu za a yi. Sai da a yi biyu babu.
Sai dai a yi baki.
Batula, mun yi magana ta waya da mai martaba mahaifinki. Ya kirawo yana so ya ji me yake faruwa. Sai kuma ya susa mun inda yake mun ƙaiƙayi. Yaya tsakaninki da Yarima Magaji?
Abba, a gaskiya ni ina iya samun matsala tsakanina da ni da Yarima Magaji. Saboda ni har yanzu ban samu cikakken bayani daga bakinsa.
Shi Yarima Magajin ne za ki samu matsala da shi? Ta. Ba komai, ki bani da shi. Na san matakin da zan ɗauka.
Na shi.
Talle, Lala, ina Amra take?
Na baro ta a can da gimbiya.
To dan Allah abin da nake so da ke, ki taimaka min ki je ki ce ta zo, ina jiran ta gurin da muka saba shaƙatawa da ita, kin ji?
To shi kenan.
Ina za ki je?
Yarima ne ce yana son ganin Amra a gun hutawa.
Yarima? Ya aiko ki? Kuma za ki je? Ke kuma ba ki da hankali? Kika kama hanya za ki je aika? Munafukan banza, munafukan wofi. Shi ba ni guri nan.
Ina mai laya, ina mai laya.
Yadinka?
Ina mai laya, kiyaye mai zamani. Mai laya, mai laya, mai laya ga mai zamani.
Sarki Ibrahim, ka ba mu kunya. Ban taɓa zata yadda ba abubuwan da yake ba haka zai kasance. A ce kana da yaro ka kasa tarbiyyantar da shi. Sati nawa kin biya ta a gidanka? To ina mai gargaɗin ka. Idan wannan abu da na baka cikin kwana 2 bai yiwu ba, da kai da masarautar ka da duk wanda yake cikin masarautar ransu zai ɓaci.
Ai abin ne na buga, na buga da yaran nan, wallahi yaran nan taurin kai. Ni na rasa ko dun boko ɗin nan ne da ya je.
Kuma idan ka je ka turo mini Yarima, ina son ganin shi.
Ina mai laya, ina mai laya.
Zan turo shi. Zan turo shi.
Malam Ibrahim, abin da ya sa na ce ka zo, magana ta lalace. Yaron nan Yarima ashe da wanda yake so. Na yi matuƙar iya bakin ƙoƙari na ga cewa na shawo kansa, amma abin ya ci tura ya ƙi yadda. Shi yasa na kira ka domin in ji menene shawararka kuma ya za a yi.
Allah taimaki masarauta, ina ganin abin da ya kamata a yi shi ne yarinyar nan kuyangar nan wanda Yarima yake son ta. Abin da ya kamata shi ne a kau da ita. Idan aka kau da ita, dole zai dawo wurin Gimbiya. Ina ganin idan aka yi haka, ko za su samu mafita.
Malam Ibrahim, shi yasa nake son shawara da kai. Idan abu ya ɗaure mun kai, kana warware mu. Abin da za a yi kenan.
Allah ya ƙara maka nasara.
Yarima.
Allah ya ƙara ma nasara. Allah ya huci zuciya.
Abin da ya sa na ce ka zo akan maganar kuɗi tsakaninka da Gimbiya. Yaya za ka mun haka? Kai da na ɗauka yaro wanda ya san daraja na gaba, wanda yake da hankali, ya san ya kamata. Me yasa za ka mun haka?
Allah ya huci zuciyarka. Daman ka san kwanan da na dawo daga makaranta. To ina ɗan so a ɗan bani lokaci in yi tunani a kai.
Bari ka ji in gaya maka, saboda boko mun gina ku akan tubali na gaskiya. Muna so mu ƙara danƙon zumunci, amma ka shure saboda boko. To bari ka ji in gaya maka. Da kai da Gimbiya duk 'ya'yana ne. Kai ka san yadda muke da mahaifinka. Saboda haka umarni yanzu nake baka, ba roƙonka nake ba. Na baka kwana 2 ka je ka yi shawara. Idan ka ƙi, za mu ɗaura muku aure yadda muke so. Ka tashi ka bani waje.
Allah ya huci zuciyarka.
Ɗan Gwandara. Ɗan Gwandara.
Put this guy for me.
Please try bring plenty. E don tey wey I eat meat. Please.
I say good day, Baba Osayaba.
What a child can see, an old man cannot see better.
Ɗan Gwandara. Ɗan Gwandara.
It's good to let you know. As a mother, because I know say you try for 9 months.
Tunda kun ce babu kuɗi, adalci ɗaya dan mu.
You mean Tanko wan sell my land?
I see am.
You saw Tanko with somebody.
Ɗan Gwandara. Ɗan Gwandara.
Tunda Allah ya haɗa mu a wannan tasha, muna so mu dinga kawo muku wato lakcoci na abin da ya shafi kwamfuta, wanda insha Allah idan kun subscribing wannan tasha, duk abin da ya shafi kwamfuta za mu dinga kawo muku kai tsaye daga wannan tasha na Radagon TV.
Ɗan Gwandara fim ne mai dogon zango, zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a kan YouTube channel ɗinmu mai suna Radagwan TV. Kamfanin bai tsaya a nan ba, yana iya kawo muku koyon kwamfuta da harshen Hausa, shi ma ranar Lahadi za ku samu, misalin ƙarfe 8 na dare.
Talle. Tun safe yau ban ga Amra ba, ina ta shiga ne?
Ba ka san me yake faruwa ba? Mai martaba ne sa su Gundara suka raka ta zuwa bayan gari.
Eh? A kan me?
Ina nufin mai martaba ne mata iyaka da gidan nan sakamakon soyayyar da ke tsakaninka da ita.
Inna lillahi. To, ta sanar da ke inda za ta je ne?
Wallahi ban yi haka da ita ba. Amma ba mamaki ƙauyen su ne ta koma.
Kin san sunan ƙauyen nasu ne?
Sunan ƙauyen nasu ƙauyen Fasa.
Shi ke ki je ba, na gode. Ina sauraron ki, kin ce kina nema. Shi sa na ga ya kamata in amsa kiranki.
Yawwa, abin da ya sa na ce a kira mun kai shi ne. Yanzu tunda Amara ba ta nan a garin, ba ta nan kuma a gidan, sai ga iya gudun ruwanka. In kuma za ka ce ma umarnin iyayenka ne, to sai in gani.
To abin da kike manta a baya wanda kuma bai kamata ki manta ba, wanda na daɗe ina faɗan shi har na gaji da faɗan shi, shine ko da ana auren mata su wuce guda huɗu, na gaya miki ba kya cikin tsarin irin matan da ni nake so in aura. Don haka murnar ki ta koma ciki. Na daɗe ina maimaita miki wannan abu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya kamata ki haƙura. A gaskiya ko a ga Amra ko ba a ganta ba, ni ba zan aure ki ba.
Yarima, don Allah, don Annabi ka yi haƙuri, ni na maka ne. Duk inda za ka je, ni saboda san da Allah ya ɗora min haka a zuciyata, shi ne ya sa Yarima zan iya rabuwa da kai. Amma zan zauna duk inda za ka je, za ka dawo ka same ni, za ka aure ni Yarima, Allah ya yarda ni ce matarka.
Tunda kin ce Allah ba zan miki musu ba, amma ni abin da nake so ki gane, ba na so mu haɗa abin da za a zo nan gaba mutunci ya watse. Gwamma mu yi abin da mutuncin mu zai ci gaba, ma'ana shine ki zauna a matsayin ki, in zauna a matsayina, amma gaskiya ni ba na son ki. Kuma idan wannan ce maganar da ya sa kika ce in zo, to gaskiya ni ina da wani abu da zan yi, na bar ki lafiya.
Haba Yarima.
To, me zan miki kuma?
Yarima! Yarima!
Ina kake laya ga mai zamani, mai laya, mai laya, zakaran da Allah ya so sai ya yi cara, komai tsanani makaho yakan gane hanya, duk da dai ba idon gani. Wajibi kan a ɗaga jinka, dole sai an yi sansani.
Kuma bisa dukkan alamu, wato wa'adin zaman ka nan ya kawo jiki. Kuma insha Allah mun ganin za a sake ka. Domin ina kyautata zaton insha Allah rabbi za a koma gida. Sai dai nasiha da zan yi maka a kai shi ne, don Allah laifi kai dai aka kawo ka nan. So da Allah duk abubuwan da ka san kayi wanda ya zame maka matsala ko ya zame maka illa har ya zo ka kai nan, don Allah ka kiyaye. Saboda kowane ɗan adam yana da buƙatar ya yana cikin mutuncinsa, yana cikin zumuncinsa, yana cikin gatansa.
To haka ne malam, to amma kuma me yasa shugabanninmu a zamanin yanzu waɗansu duk suka canza, suka zama suna yin abu kawai son zuciyarsu? Wanda kuma yawanci abubuwan da suke talakawa suke takura da ƙunci kuma da ita kanta ƙasar.
Ya kamata kamar yadda kai mun wa'azi haka, su ma mu ringa bi kuna musu wa'azi domin su ringa gane muhimmancin ita ƙasar da kuma tausaya talakawan da ke ciki.
Gaskiya ne. Kar ka lura da cewa matsalolin malamai sun buɗe ƙwaƙwalwarsu, suna ta yawa shugabanni faɗakarwa bakin gwargwado. To amma ka san ko a ne ma ya kasa ba ba. Shi ne da zai samu wani za ga yana abu don Allah, wani kuma za ga ba abin da ya dame shi da mutane. To a bisa gaskiya wannan shi ne abin da ya kamata ka lura da shi don kowa ya yi nagari dan kansa. Saboda haka wannan shi ne abin da ya kamata ka lura da shi ka koma gida, kuma sannan ka yi addu'a duk abubuwan da ka san ka yi na laifi Allah ya yafe maka. Mu kuma za mu ci gaba da yin faɗakarwa da yi wa mutane nasihohi a kan su bar abin da ya kamata su riƙe. Abubuwan na baka
Lokaci ya yi.
Ok, so ba mu. Shi kenan, na baka lafiya.
Lado!
Ina kake mai laya? Ga
Lado!
Ka ce shi ne yaron ko? Eh, shi ne wannan. Ga shi nan.
Mai laya.
Ranka dai, ni jami'in tsaro ne daga hukumar SSS. Saboda haka ka tashi mu tafi.
Ya ka shiga gida haka babu sallama?
Kar ka damu, mu je kawai. Idan muka je can sai ka yi bayani a can. Sakamakon ana bincikar ka da cin amana, sannan kuma da danne haƙƙin marayu.
Ni ɗin kuma?
Ƙwarai da gaske.
To ya haka ce ta kasance? Ba za mu zauna ba a gida nan ko da sasantawa a nan da abin da zai
Ba damuwa, dan kai kana da kima ne ma na ke abinka da an kwama za mu samu ka. Saboda haka ofisa.
Ina kake mai laya?
Allah ku haƙuri mana ko.
Ba damuwa. Mu je kawai. Kar ka damu, zo mu tafi kawai.
Allah ya
Zo, zo, zo mu je, zo mu je. Mu je, mu je ba.
Ina mai laya, ina mai laya, ina mai laya, kiyaye mai zamani. Mai laya, mai laya, mai laya, ga mai zamani. Ina kake mai laya? Ga mai zamani, mai laya, mai laya, zakaran da Allah ya so sai ya yi cara, komai tsanani makaho yakan gane hanya, duk da dai ba idon gani. Wajibi kan a ɗakacin ka dole sai an yi sansani. Mai laya, mai laya, mai laya, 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 mai laya.